Ga Cyril Okoy, mai wallafa bidiyon fasaha a kafafen sada zumunta, sayan mota mai amfani da lantarki ya biya shi bayan da aka ƙara farashin man fetur a Najeriya.
I won't lie, it's one of the best decisions I made.
Magana ta gaskiya, sayan mota mai amfani da lantarki shine mataki mafi kyau da na ɗauka. Ina jin daɗin kasancewata da ita, kama daga ƙafafuwan motar da gudunta za ka ji su shiru, kuma ba na buƙatar kashe kuɗi wurin sayan mai. Tsadar mai da ake yi kwata-kwata bai shafe ni ba.
I didn't experience it at all.
Najeriya ta yafe harajin motoci masu amfani da lantarki akalla 4,000 a watanni 6 na farkon shekarar 2026, kamar yadda bayanai daga hukumomi suka tabbatar. Wannan na a matsayin ƙarawa jama'a ƙaimi komawa amfani da motocin. To amma waɗanda suka sayi motocin masu amfani da lantarki suna cajin su ne da janareto da ake zubawa man dizal, abinda ke zama wani ƙalubale ga yunkurin hukumomi na ƙarfafa amfani da motocin tare da ƙauracewa amfani da man fetur ko kuma man dizal. Kamfanin farko a Najeriya da ya fara samar da motocin masu amfani da lantarki, Saglev, ya bayyana cewa jiran samar da tsayayyen wutar lantarki kafin samar da motocin zai jinkirta komawa amfani da su gadan-gadan.
In the part of the world where we find ourselves, we still need to support.
A wannan duniyar da muke ciki muna buƙatar mataimaka. A hankali za mu daina amfani da janareto wurin caji. Idan muka zauna muka ce za mu yi ta jira, to ba za mu yi amfani da dizal ba, za mu daɗe muna jira.
For a very long time.
Duk da haka, mallakar mota mai amfani da lantarki na zama abu mai wahala a Najeriya domin ƙasar na samar da megawatt 4,000 ga al'ummarta sama da miliyan 200, abin da ke tirsasawa 'yan ƙasar amfani da man dizal wurin caja motocin. Tun a shekarar 2024 Najeriya ta cire harajin VAT kan motoci da ke amfani da lantarki, yayin da a shekarar 2025 aka soke biyan kuɗin shigo da su ƙasar bayan da hukumomi suka cire tallafin man fetur. Hakan ya ƙara haɓaka sha'awar amfani da motoci ƙanana da manya masu amfani da lantarki.
Another major factor that
Wani ƙarin dalili da ya kai mu ga komawa amfani da motoci masu lantarki shine batun cire tallafin man fetur, wanda shine ya ƙara farashin mai sosai, sai kuma yaƙin Iran.
then The war in Iran.
A cewar Okoy, ƙarancin wuraren cajin motoci ya sa akwai buƙatar duk wanda zai yi amfani da mota mai amfani da lantarki ya tsara tafiye-tafiyensa sosai, duk da dai a birnin Legas ana samun ƙaruwar wuraren cajin.
In the next
Nan da shekara 5 kowace mota a Legas za ta koma mai amfani da lantarki, saboda Najeriya na saurin karɓar abu. Sannan kuma muna son abubuwa masu sauƙi. Idan har suka fahimci sauƙin kula da mota mai amfani da lantarki da saurinta, za su karɓe ta. Na san mutane da dama da suka sayi motar saboda ganinta a wurina.
Ya zuwa shekarar 2025 akwai wuraren cajin motoci masu amfani da lantarki guda 48 a Najeriya, kuma galibinsu suna birnin Legas ne da Abuja, amma a Afirka ta Kudu akwai wuraren caji 500 kasancewarta ƙasa mafi karɓar tsarin motoci masu amfani da lantarki.